Mallawa baki ɗiya sarauta Zazzau ko mai jiran gado wa ka hawa na ƙasa ga in bayanka. Ya Hajjaju.
Ni dai na fito zan wuce.
To, Ubangiji Allah ya tsare maki, Ubangiji Allah ya kiyaye hanya.
Amin mai gidana na kaina.
Ya kai ki lahiya ya maido ki lahiya ya Hajjaju. Ubangiji Allah ya raba ki da sharrin makarai. Ya Hajjaju.
Mun ta sai na dawo.
Na ce Hajiya. Na ce kin yi maganan dan wake rogo da za a so yau jiya.
Okay. Ka bari zan taho da shi daga nan.
Ai haka na ja an kawo wani rogo fari tas in gaya miki mai kyau. Idan aka yi dan wake da shi kai.
Ba damuwa zan taho da shi insha Allah.
Ai haka Hajiya ki ɗauki kayan nauyi ɗakin bari na ɗauka ai.
Ba damuwa zan taho da shi insha Allah. Sai na dawo.
To sai kin dawo. To ba komi. Allah shi kiyaye. Allah ya tsare Hajiya. Ya Hajjaju. Manyan mata maganin ƙanana ƙanana kai. Alƙur'ani ina da mata. Wai! Ya Hajjaju. Katsinawa don mu sake shiri mallawa don mu miƙe ƙafa Allah raya jihar Katsina. Mu koma can cikin Katsina Allah raya jihar Katsina. Mun sha ruwan jira mun ƙoshi da gargajuwai ƙanshin abinci mai ƙayatarwa da gargajuwai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Me gidan ba ta nan ne?
Wallahi ba ta nan. Ta je karɓar kuɗin dashi gidaje.
To wanke-wanke kake yi?
Eh, ina ruwanki da wanke-wanke nake ke kuma? Iya yi.
Lallai ta dace miji.
Ah, ba ta dace miji ba ne ai. Ni kan ta ce ne. Kan ta ce ne. Ko motsi ta yi. Ko motsi ta yi, na san abin da take nufi da gudu kuma bayan na gama ba zan je share gida kuma in yi mofin.
Gashi kuɗin dashi na kawo mata ka ce Maryam ce ta gidan Malam Dawo.
Wa? Ni? Da faman asiri. Babu ruwa na. In karɓi kuɗinta. Ki je ta bi gidajen ku can za ta je ta ki je can za ta baki. In ta iske ki ne sai ki bata. Eh, amma ni ki ba da kuɗin ana shi ki ja mana jale janga joga. Ina. An sha ruwan jira an ƙoshi da gargajuwai. Ƙanshin abinci mai ƙayatarwa da gargajuwai cikin wanke.
Ah, ikon Allah, in dai kana duniya kaga abubuwa kala-kala.
Me kuma ya faru ke ta tararrabin shi?
Kin san mu da muka saba shiga lunguna sako da sako muna jiyo labarai da ɗumumuwa kala-kala. Shine na zo da ma in gaya maki wata magana.
Haka ne fa, dama an ce na kwance ba a nuna masa farin wata.
Yawwa yar gari, yanzu idan zan ga maki wata magana wallahi sai kanki ya ɗaure, musamman game da mai gidanki.
Mai gidana kuma?
Mai gidanki kuwa sosai. Ke kin ga ba wannan ta kawo ni ba, tallar adashi na zo yi maki. Shin yaya zaki yi?
Ai daman ban ce gulma kika zo ki min ba, amma yana da kyau ki sanar da ni. Kin san idan kika sanar da ni kin taimake ni.
Eh to haka ne, ba kowa gidan? Abin da nake so in faɗa maki kan wannan tsohon mijin naki ne. Ya saba zama cikin mata, yanzu haka yana can na gan cikin mata zaune tsamo tsamo. Dan wallahi abin da idona ya gani ko bakina ba zai iya faɗan shi ba. Amma za ki gani kin ga tafiyata.
Wato ka gane? A 'yan dambe gaba ɗayan su ranka ta kaf. Allah babu kamar horo.
Ah, to kai da sai yanzu ma ka gane haka ma?
A'a,
kai ka dubi damben da aka jiya mana. Da ya aka taka ye mai wani kutufo ya te taga taga ta.
Wa ai ni jira ku jigo, wallahi duk jin ku nake.
Eh.
Yanzu dan damban da ke ci yanzu ba kamar Ali Kanan Bello. Kaga damban da yake ne yanzu?
Kai kai kai. Lauje, Hudu. Kun ga wannan matar da take tahowa? Mai ya ce fa.
A to da ka taka ji. Abin hada cin mutunci ma ta yaya na face?
Ƙarya nayi. Ƙarya ne ba mai ya bace ba, yara nawa ta cinye a garin nan. Kai tsaya ka ji, duk yaran da ka gaya mata a garin nan ita ce ta cinye shi.
A ka ce me ka ce?
Mai ya ce.
Yanzu kai dan tsabar rashin mutunci haka dubi ido na ka ce man maiya?
To ƙarya aka yi maki, ke ba mayyar bace ba.
Mai ya ce ke mana, ai faɗa man akai.
Da Allah kana ji na ko? Wallahi tallahi tunda kai ga mata yaya na mai ya ce, wallahi ni da kai ba sauran mutum.
To wai za a muku ƙarya ne? Ai wanda ya faɗa man na tabbatar ba zai man ƙarya ba. Mai ya ce wannan matai.
Haba haba wannan ka tsada
Allah. Mai ya ce Eh, na faɗa mai ya ce.
ka ce ko?
Kyale shi kawai. Ai ni dai ka gani ka ce ma mayya.
Eh.
To ni kuma bari in turo maka wanda zaka faɗa maka ce ni mayya ce.
Na faɗa ki je ki turo shi ya zo ya man abin.
Jira da Allah huɗu.
Ai za ka gaya Eh.
Je ka da Allah.
Wallahi za
Je ka, je ka. Dan Allah ka tafi. Ka je ka dan Allah. Ai wani abu da kake ba da
Kai dakata da Allah. Kai baka ga cikin ta ƙato ba?
Eh.
Yanzu haka nan da kaga ta fito daga nan wataƙila wasu yaran ta ciyo.
Au da Allah.
Kuma kai in banda abinka.
Eh.
Ai sai ka faɗa min akwai ƙanan mijinta, amma ka banni in taɓa rusa a wuri.
Ai ni ba ma za ta turo ina wurin ba.
A'a ba.
Allah.
Ah, to ni sai ka banni.
Ah.
Ai duk wanda ya ga wata dole ya ga zara.
Eh to zo mu tafi. Alƙur'an ba za a tanda mu ba.
Kai lahiya lahiya mina na faru.
Ishau ne wai daga ya gani wai kawai sai ya ce man mayya.
Charo.
Ishau.
To ke me kai ki wajen Charo?
Ishau na ce maka.
Ya Shehu. Ishau ya ce maki me?
Ya ce man mayya.
Ti ito ya ce maki maya. To ke da maya ce da gina cin killace na aiko. To ga ta Kayan mun ce to ki mata ake birte min ba gaskiya ba ka man gaskiya mina ne ka.
Idan ma ba gaskiya bane ba ai Udu ya sani, ka je ka tambaye shi gaban shi aka yi.
Huru, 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 go huru.
Banka ucar ko. Tite ce mama ta mai ko.
Gabana ya ce mata maiya, gabana, gabana.
Ai ka banka aka ɗe baka ta komai ba.
Na shaƙe shi muna rigima sai ta ce a bari ta je ta gaya ma har gida. Ta ce za ta same ka ta gaya ma.
A ce kenan kin ta riga ta kama yanzu ko. To ta dai ban yadda da makanan ba kin da ka riga ka kama To ta kanan har ne ta cika fa ta kulle Qur'anin ce ina ce na.
Da gaske ne ya faɗi.
Haka tan ko gidan tuko. To tan ce da yan riga kwana har ce na kan ci.
Can zaka je?
I kuran wata yana kan ci. Ina mai da ya koma ka.
To shikenan.
Har ka ce gidan.
La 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 la.
Kai.
Yayi.
Yusharu. Ina Yusharu?
Ban gan shi ba.
Tun ƙarya 4 na asuba na je can ko gidan na kwana hatta ya bai to ba an ce bai ce masallacin tuma ba.
Ai to ani ba zan sani ba. Yana gidana, ina gidana, ina gidan shi. Ba zan iya gano.
Oke kula tare da ciko.
A'a ba mu tare Allah.
To ka manya akai mi akai ka mun Qur'ani he ka mun ku. Ni da ya ce mata ta Maryama ciko. Maryama mata ta Maryama ciko.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
To ina zan kance nu. Kai ka uba ka ina zan ka ga mai inda zan kance ka uba ka ko ba ka kama inda zan kance. To dan ba ka ta ko kaka ne ko. Na rance da Allah in na kanci ito na ciko. Ito na ciko. To Qur'ani he na fuka mi ciwon abun kaka wannan abun ko. To Qur'ani he na fuka mi ciko. To ko mace uku ne Qur'ani in te bai ka noma matata. To cikina. Ka te ka kame.
Lauje.
Yayi.
Ni fa abin da ya tsorata ni shine faɗa ne da kurma, faɗan baya karewa, farkonsa aka sani ko ba a san ƙarshen sa ba. Sana kuma a yanzu duk inda ya san ina zama to ya dingi sintiri gurin kenan ya ga ko zai arba da ni, kuma ka san muka yi arba.
Ai haɗuwar ku da kurma wallahi ba za ta haifan ma ɗan.
Me gida?
Yaya? Baka ji murya kurma ba? Ji ne yana kwanan kira ba.
Ai matar ka ce.
Au, mata ta ce a ciki?
Matar ka ce. Ai in gama shi kurma. Ai ba za ka ji kiransa ba sai dai ka ji sabkan duka garam.
Allah sai dai ka ji ya shimfiɗar da kai.
Lauje, kaga bara na shiga daga ciki.
Eh.
In ya so sai mun sake haɗuwa mun yi magana, saboda kar hanya ta kawo kurma nan kawai in ji saukar duka a kaina.
Eh wallahi.
Sai mun sake haɗuwa.
A wai ka shige? Kaya abin ya sha maka kai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ayya ba dai. Dama kina ciki nake ta kwana sallama tun da kwar gida kamar mai kiran sallah asubahi.
To me kake so in ce maka, ba dai ka dawo din ba?
Daga tahiya na dawo. Ki maraba da farin ciki da na dawo, farin cikin ranki a nurin rayuwarki.
Da Allah rufe mana baki. Duk abin da kake yi ai duk ana zuwa ana sanar da ni. Ko kana tunanin duk ban san abin da kake yi bane?
Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Kuma Allahu la ajaba. Me zan daina a ciki? Istighfarin, to istighfarin zan daina ko salatin annabin?
Ai dama a haka zaka ce. Kai kullum idan an yi magana sai ka ce salati da istighfar, kullum a haka ke fakewa. Duk abin da kake yi an zo har gida an faɗa min. Allah ya tona asirinka sai ka canza dabara.
Ina ta sallama, ina ta sallama, na ce tsare ki ga in shigo in zo in nemi wuri in zanna.
Ina dan ciki, ina dan aikace aikace ne.
To alhamdulillah, abin da nake so da ke yanzu dai ga kuɗi na na adashi.
To kuɗin adashen ne? Kwasa ta nawa maka yi da ke, ta huɗu ko?
A'a, kwasa ta uku makai da ke. Kin ga dai bani wasa wurin zubi, kar a yi man wasa wurin kwasa.
Insha Allah ba matsala.
To abin da nake so da ke, ban san mu zo mu saba.
Insha Allah.
Dan kan mu samu matsala.
Haba haba Hajja, za in maki wasa? Ai ina son harka da ke saboda ba ki da wasa.
Yawwa, to alhamdulillah.
Ni kwaja ina so in dan ka maki wani tsegumi.
To.
Wallahi mutanen unguwa ne sun dame ni, suna ta yama da ni a gari. Suna cewa wai na mallake mijina, ya zama mijinta ce, ya zama mijin hajiya, sai abin da na ce shi yake yi wa, hatta wanke wanke yi man yake.
A'a, zancen bar in ji tusa. To sai mi? Mutumin da bai san kuɗin cehwane ba, bai san kuɗin rigar shi ba, ‘ya'ya sai dai a haihuwa kawai a yanka mai rago. To me amfanin shi? To in baki sa shi aiki ba, wa za ki sa?
To shi dai na gani.
Eh, namijin hoti ho ma irin wannan? Namijin hoti ho? Yo bayan garmahon? Yo sai mi?
Kin san zancen duniya ba ya iya mashi.
Ke, ki rabu da mutane ki kama Allah. Zancen mutane na gidan duniya in biya miki zaki komi baki. Kuma baki zama komi har abada. Ki ta harkar su. Kin gani? Yo ba taimako kike ba? Duk wanda zai ce je ya ce, sai mi?
Zancen duniya bai karewa.
Sun daɗe ba su ba, sai mi? Sai mi?
Allah ya kyauta.
A rayuwar duniya idan ka ce za ka biya musabga mutane ba kan komi. Komi ba za ka yi ba a rayuwarka. Saboda haka abin da nake so da kiki ba bori kai ya hau.
To shikenan, na gode ƙwarai.
Ki saki kowa ki kama Allah, rabu da su.
Na gode ƙwarai, sai kin ji mu insha Allah.
Muna kan banza. To shikenan sai na ji ki.
To shikenan.
Ɗaya ba, ki wa Allah, ki wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda na dagarin nan, ni ban samu farin ciki ba. Hanyar da annuri take ma ban ganta ba. Kin bi kin ɗaure, kin murtsike, kin harzike, kin yatsi ne. Ya kamata a ce yanda muke da ke a matsayinki na mata, matsayina namiji, mun samu maslaha da sasanci a tsakani. Idan wani abu ne maki sai ki sanar da ni. Durƙusawa a bawa wada haƙuri ba gajiyawa ba ne, ballantana ke da tsayinki. Dan Allah dan annabi ki dubi Allah, ki dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah dan annabi ki sanar da ni me ne maki.
Yanzu kai malam ba abun kunya bane wurinka a ce ka shiga tsakiyar mata kana wasan banza da su.
Dama na sani wani ɗan albarkan ne ya zo ya gaya maki wannan magana.
Ina ruwanka da wanda ya gaya min? In ba ka san kai ba me na tambayar waye ya faɗa.
Ala kulli halin idan hankali ya ɓace to hankali ake nemowa sai ya je sai ya gano shi. Ki haƙuri.
Mai adashe ce ta zo har cikin gidan nan ta sanar da ni.
Na sani dama tatsuniyar gizo ai ba ta wuce ƙoƙi, kamar yadda ta malam dai ba za ta wuce amin ba.
Kuma na san ba za ta yi min ƙarya ba saboda ka aikata ɗin.
Duk inda aka ce maki dillaliya ko mai adashi, to a nan wurin Wani sallan shaidanci akan same shi wurin, amma ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. To dan Allah dan Annabi ki duba ki gani, shekaran mu nawa da ke muna tare, ba a taɓa samun wata baɗala ko wani akasin haka ba, sai yanzu aka samu wani ɗan arziki ya zo yake neman ya shiga tsakanina da ke. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ki riƙa tsananta bincike. Duk da wani lokaci binciken yakan haramta, amma akwai inda kuma tsananta shi ake yi. An ce akwai inda aka ce wala tajassasu, kuma akwai inda aka ce tajassasu din. Yi haƙuri, kin ga tsaraban nan har ta fara hunhuna, na rasa ta ya zan baki ita. Da kuma jikata in buɗe in baki tsaraban nan, da kuma ni tsayyaba ta. Sarki haba, duk mai gida aka ce akwai takun saƙa tsakanin shi da matar shi, wallahi babu zaman lahiya.
Ina jin ka.
Ni ɗin nan da kike gani, watakan ina ganin ki a layi kina kai kawo, ki shiga ki fita. Abin da ya sanya ban taɓa tare ki a layi na maki magana ba, na ce bara na biyo ki har gida mu yi magana, saboda kin san duk abin da mutum zai yi yayi na girma na mutunci wanda za a yaba mashi.
Haka.
Yawwa, ni ɗin nan da kike gani, babana ya mutu ya bar man tarin dukiya. Kin ga ina da shanu, ina da tumaki, ina da awaki, ina da zabbi, ke hadda tantabari ina da su bila adadin, banda gonakai da gidaje.
To. A haka?
Bukata ta shine ki amince da ni na aure ki kawai na kai ki gidana.
Kai bawan Allah, in ban da abinka, ai in mutum ya ce zai baka riga to ka duba ta wuyan shi. Duba ka gani tun daga saman ka har ƙasa.
Abun fa ba fa a shiga yake ba fa. Kin san yanzu zamanin da muke ciki yanzu yan garkuwa da mutane ɗin nan yanzu sai su sama da mutum. Ki ji sun je sun ɓoye ki sun ce sai an kawo miliyan 100, miliyan 200 sana su bayar da shi. Shi ya sanya nake yin wannan shigar saboda kada a gane mani.
Lallai. To ka gama? Ha?
Na gama, za ki je?
To, bari in gaya maka. Ka dube ni ka dube ka, sannan ka dube ka tun daga saman ka har ƙasa. Na yi daidai da kai? To dan Allah bari in gaya maka, ka je ka canza shigarka, ka canza takun ka, sannan ka dawo wuri na, ni na fi ƙarfin ka. Kai a haka yadda kake tun da na san ka unguwan nan, kayan nan su kenan nake ganin ka da su, ban taba ganin ka da wasu kaya in ba wannan ba, wai ka zo ka dinga yi man ƙarya arziki, kana min ƙaryar dukiya.
Abin da nake so da ke shine kar fa ki biye fa ta mutanen unguwar nan. Kin san a unguwar nan kakaf babu layin da ya kai layin nan yan sa ido da magulmata da masu tsugunne tsugunne.
Hada kai ciki kenan.
A kada ki biye ta taso, ai ban sani ba ne ko wani ya zagayo ya kawo maki gulmata tun kamun in zo.
Dan Allah dan Annabi ka je ka canja shigarka, ka canja takunka, ka yo shiga ta girma, sannan in tabbatar da abin da ka faɗi da gaske ne, amma ba a haka ba. Ni ka dube ni, wallahi na fi ƙarfin ka. A haka yadda kake, wai ko kwane ma ka sha ko fura ce ka sha a riga, a haka zaka zo kana min ƙarya arziki, ba zan taɓa fahimtar ka ba.
Billahi azum bana sai na sabunta maki hajinki, wallahi Makka zan kai ki, wallahi kika yadda kika aure sai na mayar da ke Makka a bana, wallahi sai kin koma Saudiya.
Je ka sake sabon tsari sannan ka da dalla kauce.
Kai, yarinyar nan ta ci mutunci na ba, wallahi ta ci mutunci na, amma sai na kuma dawowa, ba damuwa. Abin da nake so da kai shine Lauje, idan ka bi naman nan a hankali, bismillah rahman.
Eh. Eh.
Duk zai kyau. Wai ka san abin da ke faruwa yanzu kuwa? Mutumin kamalan Sani na makarantar nan da ke koyarwa ya zama ta.
Okay, eh.
Ai yanzu ma ba koyarwa yake yi ba. Malam Sani naka
Malam Sani.
ba koyarwa yake yi ba. Ya mayar da wannan harkarsa da ƙasar jariya, sai dai ya dinga zuwa gidajen masu kuɗi da ofisoshi na ma'aikatan gwamnati, yana cewa za a sai butoci na masallaci, za a sai littattafai wanda za a raba ma yara wanda ake koyar da su, ya ta karɓo kuɗi kawai yana shagalin gabansa.
Shi Malam Sanin.
Malam Sani naka.
To kai ya aka ka sani?
Hab. Yanzu baka san ma cewa ba wai karatun kaɗai yake koya ma ɗaliban ba mata. Akwai wani abu bayan karatun.
Malam Sani.
To kwana-kwanan nan wata yarinya ta ciki a cikin ɗaliban, kuma shi kaɗai ne yake ɗauka su karatu. Ga gaya min waye mata cikin, shi ne.
Shi Malam Sanin.
Wani da gaske.
Tar uba.
Za a ƙaro mana yajin nan.
A Malam, da Allah ƙara mana ya.
A ƙaro yaji. Ya. Yawwa. Ya dai Lauje? Mene? Ka gaya min mana mene?
Ba komi, ku ci gaba da yi. Alge ba ta a shadi mana zina. Ba komi, ku ci gaba, ba gulma bace ba. Dan zuba ma cikin takarda. Ba ma takarda.
Kai ba ka gaya man cewa yana bayana? Haba lauke da Allah, haba da Allah.
To ni ma sai da na duba. Ina ɗan duwa sannan ta zabi.
Kai fa muke firan nan fa. Mamakin kaman ka ce man gashi nan a bayana sai ka ƙyale ni in ta zuba. Eh? Kai fa nake bawa labarin nan fa.
Bakin ka shi ke jama.
To ai sai ka gaya man cewa yana bayana.
Ah!
Haba ya kake mana haka ne da Allah.
Billahi lazi ban gan shi ba.
To billahi alazim ba za ka kuma cin naman nan ba. Wallahi ba za ka ci shi ba.
Aba abokina.
Yo dan menene za ka dinga mana haka? Ba za ka kuma cin shi ba.
Yanka ɗa.
Ba ka ci.
Da Allah.
Ba zan baka ba.
Yanka ɗa.
Ba zan baka ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Nina.
Malam Isa, baka da wuni, sandaniya, ya ƙoƙari, ya niyya, ya gona kuma.
Salamu alaikum. Lafiya lau, lafiya lau. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lafiya lau wallahi. To sai godiya fa.
To madalla ya aka ji da iska.
Awwa sai godiya to alhamdulillah fa.
To Allah hishe mu lahiya, Allah hishe mu lahiya.
Lokaci ne, lokaci ne. Madalla. Na dai zo ne wurin ka dama.
To insha Allah.
Ina wannan yaro na wurin ku?
Yusha dai, wata ka to ya ƙara yi.
Yusha'u. Yawwa to abin da sa na zo wurin ka. Na zo ne don in gaya maka. Ya iya bakin shi. Saboda baki lizami ne ba inda bai iya kai mutum.
Gaskiya ne, duk wanda ya iya bakin shi ko kuma ya saki bakin shi sakaka, wallahi yana iya afkawa ga halaka da duk ba a tunani.
To saboda bai yiwuwa a ce kamar wannan yaron ya san ko shekaru na nawa, amma ina zaune wurin mai nama bai ganni ba.
Na'am.
Yusha'u ya dinga tsigata, ya dinga tsigata sai da ya gama kaf
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ce ba daɗi ka yi da mutum kuma ya ji ka.
ya waiga sai ya ganni zaune.
Kawa Allah, kawa ma'aikin Allah, dan Allah kai haƙuri.
Ai ba wannan ba na zo ne da wani abu ba, ni na zo dai in gaya maka ne wannan magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Mutum ya iya bakin shi ko lahira bakinka na iya ja maka.
Gaskiya ne.
To shi yasa nace bari in tazo in zo ga magabatan shi in gaya mishi. Ko ba gaskiya ba?
Na gode, na kuma ji daɗi da kasan ni wakilin mahaifin shi ne.
Kenan ba.
Insha Allah zan ja mashi kunne abinda ka ce jan kunne.
Alhamdulillah na san. To shikenan.
Allah ya saka da alheri, Allah ya huci zuciya, Allah ya huci zuciya.
Godiya nake, godiya nake. To alhamdulillah ba komai sai ka hito masallaci.
Na gode insha Allah.
To madalla.
Wannan yara, na lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mutane inda suna gane rayuwa, da sun hankalinsu ya kwanta. Ko duk abin da kaga ana yi sai a ɗauka cewa kai ba ƙauye ne ko gidatanci. Wannan asawaki ma da kake gani fa'ida ne da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aswaku aswaki da dahiratin lil fami maradatul lirabbi. Shi asawaki yana tsarkake baki kuma yana sa yadda Ubangiji. Sai sauka lafiya, sauka lafiya, Allah ya saka da alheri mutanen kirki. Masha Allah.
A'a. Ita. Wallahi in dai akan iyali na ne sai inda ƙarfi na ya kare. Dan mi baba za ka shiga man cikin gida?
Yusha'u, duk amincin da ke tsakanina da babanka Alhaji Aminu mai kananzar. Yanzu me ya haɗa ka da Malam Isa? Ya ce wurin tuguha can ta mansho kusa da Alhaji Ala mai kilishi. Nan ka same shi baka san yana gurin ba. Ka ci gaba da tsiga shi kana ya gashi. Ta inda ka shiga ba kan ta nan kake ita ba.
Au, dama maganar ta kawo ka kenan? Wannan maganar ce? Ni na tunanin maganar arziki ce, ashe maganar banza ce.
Yusha'u, nasiha magana banza ce.
Kaga, baba, ba fa wai dan mahaifina ya baka amana ta ba, ya ce ka kula da ni, ka zo ka dinga mana shigar hanci da kudindine. Ni fa ba zai yiwu ba, saboda iyali na sirri na ne, ba zai yiwu ba wani gardin Allah ta'ala ya dinga shigan man cikin gida a lokacin da ya ga dama. Wallahi ba zai yiwu ba.
Eh, kuma uzuri ne wannan uzuri ne. Saboda shari'a ma ta tanaji lokacin da ya kamata a shiga gida. Saboda a musulunci ma dai ko gidan da aka haife ka ba a shiga da sahi, ba a shiga tsakar dare, ba kuma a shiga da rana tsaka. Wannan musulunci haka ya tsara. Amma ya kamata ka bi duniya a hankali. Wallahi ba baki ne maka ba, duniya za ta bi da kai sha'u, za ta bi da.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Tashi lafiya? Eh, ni ne ƙwarai da gaske.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ni kuma wace irin jarabawa ce ta same ni da haka zo ka dawo ƙofa gidanmu?
Na yo shiga ta mutunci, na zo maki a mutunce domin mu yi magana ta mutunci kuma tsakanina da ke. Ina son in tabbatar maki da cewa ni mai arziki ne, kuma Allah ya man tarin dukiya.
To ba zuwa kai ka gaya min cewa ka zo a wannan lokacin don ka ƙara gaya min kai mai arziki ba ne. Ka zo ne ka jaddada min cewa an ziyarci ɗantani mai wanki, an yi hayar kaya, a zo a yi man ƙarya da su ƙarya arziki. Ni wallahi na ɗauka ka tafi, ka tafi kenan.
Yaudara kuma? Me ya kawo batun yaudara a cikin al'amarin nan? Ya kamata fa ki fahimta fa ki gane cewa ni mai arziki ne, kuma idan kika aure ni zaki huta, zaki shana, wallahi duk abin da yake so zan miki. Wannan kayan da kika gani sababbi ne ful, tela ya ɗinka mani, da su ne wanda na ware wanda za mu ci amarci na da ni da ke. Shi ne azarbaɓi na ɗauko na fara sakawa in zo in nuna maki ni mai arziki ne.
Lallai kam kayi garaje, ka tabbatar da cewa ba mai arzikin ba ne kai, tunda har kayan da zaka sa angwancin ka shine zaka ɗauko kuma ka zo wurin budurwa da su, to ya tabbata kai maƙaryaci ne. Don haka dan Allah ka koma, bari in gaya maka kakka sake zuwa ƙofa gidan nan daga yau. Ni yau sauran kwana 3 a ɗaura min aure, saboda haka ka kama gaban ka.
Kwana 3?
Tabbas.
Kin ga ni na san ba ma yar wasa tsakanina da ke. Da gaske kike sauran kwana 3 aurenki?
Da gaske yau sauran kwana 3 a ɗaura min aure, saboda haka na gaya maka kaka ƙara zuwa nan ƙofa gidan.
To billahi azum auren ba zai yi ba. Wallahi sai na lalata auren nan. Duk hanyar da zan bi in lalata shi wallahi sai na lalata shi.
To bari in gaya maka, baka isa kai min abin da Allah bai min ba. Ni da Allah na dogara kuma shi zai man maganin duk abin da kai niyya. Saboda haka baka isa kai wani abu akan aure na ba. Na dai gaya maka daga yau kaka sake zuwa nan ƙofa gidan. Saboda haka ka wuce ka ba ni.
Ai in kin gana zan zuwa ƙofar gidan nan to na ganki cikin gidana ne.
Ba ko za ka taɓa gani na ba.
In ba na ganki cikin gidana ba wallahi ba zan taɓa daga maki kafa ba. Kai.